'Yar Fulani. Babi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da safe suna zaune shi da Umma da Fatima, shi yana cin abinci, Umma ko na ɗura wa Fatima kwaɓe in shi da faɗa, suna ta hirarsu. An jima kaɗan ya ƙura mata ido, in suka haɗa idon sai ya ce, "Sorry, ya jikin?" Har ta gaji da amsawa. Amir ya shigo da sallama, ya ce, "Yaya, Abba na kira." Ya ce, "Ni kuma?" "Eh, to me na yi Abba ke nema na?" Ya ɗan girgiza kai ya ce, "Ni ma ban sani ba." Sani ba. Falon ya ɗau shiru bayan ya gaida su. Sai bayan ɗan wani lokaci sarki ya yi gyaran murya ya ce, "Waziri, komai a gabanka ya faru. Sha'anin auren Hassan da Fatima, kuma kuma dukan nan kun san cewar albarkacin mahaifina Hassan ya ci har aka bashi ita, ba don isarsa ba ko matsayin shi ba. Haka zalika za ku zama shaidar yadda yake da niyyar watsa min ƙasa a ido ni da iyayena." Ya ɗan yi shiru kaɗan kafin ya ci gaba da cewa, "To ni zan ɗauki mataki, kuma ba wai neman shawara nake ba. Wannan yanke hukunci ne daga gare ni." Shi kam Hassan tunda ya fara magana ya sunkuyar da kanshi ƙasa, sai zuciyar shi da ke dukan uku-uku ga tsananin tsoro da fargaba. Yana cikin wannan halin ya ji mahaifin shi na cewa, "Hassan, so nake yanzun nan ka rubuta takardar sakin Fatima ka bani." A razane ya ɗago kanshi gami da cewa, "Abba, saki kuma? Saki fa kace, me yasa zan sake ta? Sake ta?" Haka ya jero mai tambayoyin da sauri cikin yanayin fushi ya ɗaga masa hannu tare da cewa, "Umarni na ne wannan." Sai yanzu Waziri da Galadima da sarkin gida suka samu damar yin magana. "Ranka ya daɗe, a yi haka kuwa? Ai shi aure in ba a gyara ba, ba za a ɓata ba. Mu dai canza shawara, amma wannan ba shine mafita ba." A hankali cikin tsoro Umma take cewa, "Gaskiya kam bai." Da sauri ya dakatar da ita, "Nafisa, ba na ce wannan umarni ba ne, shawara na zo nema ba, don haka ban son jin maganarki." Dole ta ja bakinta ta yi shiru. Shi kuma ya miƙe tare da cewa, "Hassan, na baka nan da kwana 5 ka kawo min takardarta, in ko ba haka ba za ka haɗu da fushina." Ya yi tafiyarsa ya bar su tamkar ruwa ya cinye su. Da ɗaiɗai suka rinƙa watsewa, kowa da abin da ke ransa. Saura Umma da Ammi, sai Waziri da sarkin gida. Hassan da tuni ya yi mutuwar zaune, sai yanzu ya ce, "Baba Waziri, don Allah ku ba wa Abba na haƙuri, wallahi ba zan sake yin abin da na yi baya ba." Ya juyo gun Umma da Ammi yana mai kwantar da wuya. Ya ce, "Kuma don Allah ku ba wa Abba haƙuri." Ammi ta watsa mai harara gami da cewa, "Ban yi alƙawari ba, ai kai ka haifi kanka, ba a isa a maka zaɓi ba to, dole za ka sake ta don ba za ka kashe 'yar mutane a banza ba. Kai kai ne mai hannun duka ko?" Umma ta ce, "Don Allah Aisha, kar ki yi haka. Wannan zance ana ƙoƙarin danne shi, ke kuma kina ingiza shi." Ammi ta yi kwafa tare da cewa, "Kuma wallahi kar na sake ganin ka a ɗakinta." Ta yi ficewarta. Yaya Bashir ya ce, "Hassan, baka ji duk tsatstsauran ra'ayinka ne zai jawo maka komai?" Haka suka taru suka ta yi mishi faɗa, faɗa nasiha, daga ƙarshe suka watse. Shi kam Hassan gida ya koma, ya rasa me ke mishi daɗi a duniya. Ya zai yi su Abba su gane halin da yake ciki? Har zuwa daren ranar ya kasa samun sukuni. Gashi yau wunin duka bai ma samu ya raɓe ta ba, balle ya ɗan ji sauƙi-sauƙi. Da ƙyar ya yi sallar isha'i ya wuce gidan kai tsaye. Ɗakin ya yi niyyar shigewa, har ya zo bakin ƙofa ya ji Ammi na cewa, "Kai, ina za ka je? Me ka ajiye a ɗakin?" A hankali ya juyo ya zo gunta ya ce, "Ayya Ammi, don Allah ku yi haƙuri, magani zan bata." A hassale ta ce, "Fita, fita ka bani waje, ka je ka samu abbanku ba ni ba, wato ni ce marainiyar wayonka ko?" Ta juya ta yi tafiyarta. Da saurinta ya je ya tura ƙofar, ya ji ta a gam a rufe. Rai ɓace ya koma gida ya kwanta takaici. Can ya tuno da ya bar ɗaya phone ɗin nasa a gunta. Ya ɗauki wayar shi ya kira ta a waya. Tana kwance ta fara bacci ta ji ƙarar wayan ta. Da sauri ta ɗaga ta ce, "La, ya manta wayarsa." Ta ɗaga tare da komawa kan gadon cikin damuwa da kasala da tunani. Cikin raunin murya ya ce, "Hello Fatima, kin yi bacci ne?" Ta ce, "Eh."
Kin yi bacci baki neme ni ba ko kaɗan? Neman kan kuma mai zan maka? A hankali yayi ajiyar zuciya, ya sauke numfashi, ya kira ta cikin wani irin yanayi kamar mara lafiya, ya ce, "Fatima, ban da lafiya." Ta ɗan yi shiru, can dai ya sake cewa, "Ba za ki tambaye ni me ke damuna ba?" "A'a, zan tambaye ka mana." Ya ci gaba da cewa, "Zuciyata ce bata da lafiya, ji nake tamkar na kusa mutuwa." Da sauri ta ce, "Kai, ba kyau fa mutum ya ce haka." Shi kuma a take ya ji tausayin kanshi da kanshi ya kama shi, ya ce, "Fatima, na kusa rasa numfashina, kin ga ko ai jiki ba numfashi, ai mutum ya kusa mutuwa kenan." Ita dai haka Allah ya yi ta, tana tsoron a kira wa mutum mutuwa. A take ta ji hawaye na cika mata ido, cikin rawar murya ta ce, "Ka gaya wa Abba da su Ammi baka da lafiya ne? To ka je asibiti mana." Ya ƙara narkewa a jikin blanket tare da fesa numfashi waje, ya ce, "Abba na baya so na yanzu haka, Amina ma har da Umma. Fatima, duk yanzu ba mai so na, ke ma ba kya so na ko? Ko na mutu ba ruwanku." Cikin kuka ta ce, "Suna son ka fa." Ya ce, "To ke fa?" Ta yi shiru, ya ce, "Shikenan, tunda na san ke kam ba kya so na." Ta ce, "Ni dai ka je asibiti." Ya ce, "To, ke ki dawo gida mana, ki je ki samu Abba ki ce ke kam za ki dawo gidanki in dai kina son na samu sauƙi. Gashi duk karayar da na yi duk sun taso." Da sauri ta ce, "Sun taso kuma?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "To gobe ko jibi mu je gidan Baffa, zai haɗa maka wani magani." Ya ce a haka suka yi sai da safe, zuciyarsa na yi masa suya. Yau kwana 3 da yin magana, kuma tun ranar ba a sake barin shi ya je inda Fatima take ba. Duk ya fita hayyacinsa, baya zuwa asibitin ma sam, a gida yake wuni. Ammi kuma ko gaisuwarsa da ƙyar take amsawa. Abba kam cewa yayi in ya kawo takardar sakin sai yayi magana, amma ba yanzu ba kam. Yanzu kusan ƙarfe 10:23 na dare ya shigo gidan. Falo Ammi ya rufe, yana shiga ya kwanta kan kujera, ya ɗaura hannayen shi kan goshi. Ammi da Hussein da Nazir ga Amir suna ta hira. Nazir ya ce, "Ya dai oga, yau ba ko sallama?" Bai kula shi ba. Hussein ya ce, "Ai da wani ne fa ya shigo ba sallama da mun sha masifa." Ammi ta ce, "To ma in ba baƙin hali ba, kowa na hira shi ya zo ya riƙe kai kamar maraya." Ya tashi ya zauna, fuska a murtuke, ya ce, "Dama ina za ku ji sallama ta kuna ta surutu kamar bare-bari?" Ya ɗan kalli Ammin shi a raunane ya ce, "Ammi, ai ke da Abba kun maida ni marar." Ƙarar wayar Nazir ta katse shi, yana ɗagawa ya ce, "Hello my dear." Ya ɗan yi shiru, sai can kuma ya ce, "I'm sorry my dear, gani nan zuwa, yanzu zan dawo." Ya katse kiran gami da miƙewa, ya ce, "Ku tashi mu tafi gida, dare ya yi fa." Shi dai Hassan bai kula su ba. Hussein ya ce, "Bro, miƙe mu tafi, yanzu na san Zainab tana can tana zaune, don wallahi ba za ta iya kwanciya ban koma ba." Hassan ya watsa musu harara gami da magana a cikin zuciyarsa, "Shegu mungaye, ai ku duk za ku yi ku samu matanku na jiran ku. Wato ni ne wahalalle mai kwana da filos ko? To wallahi yau haƙurina ya ƙare, za a ga rashin kunyata." Nazir ya miƙa mai hannu yana cewa, "Taso mu tafi." Ya girgiza kai, ya kamo hannun Nazir ya miƙe, tare da yin magana da su ɗin kawai suka ji abin da ya ce, "Ba zan koma ba, 'yan iska, ai gun matanku za ku tafi ko? To ni ma gun matata zan tafi." Ya sa hannu ya tura Hussaini ya ratse ta tsakiyarsu ya tafi ɗakinta. Yana tura ƙofa ya ji ta a buɗe, yana shiga ya maida ƙofar gam ya rufe. Ammi kam mamaki ya hana ta magana. Nazir da Hussaini kuma dariya suka yi tare da yi wa Ammi sallama suka tafiyarsu. Yana zaune ta iso, sanye take da riga da siket na atamfa mai taushi, ta yi ɗas jikinta, ko'ina ya zauna ras cikin rigar da ƙugunta da ya bayyana a ciki. Ta sake gashin kanta yana kwance kan kafaɗunta, ya yi ras a kan kafaɗun tamkar mayafi ta yafa daga. Har ta ƙaraso inda yake bai san ta iso ba, binta kawai yake da ido. Ta buɗe murfin car ɗinta ta shiga gami da zama, sai da ta ce.
Sai da ta ce, "Kai da kanka ne zaka yi driving ne?" Ya ɗan yi ajiyar zuciya gami da lumshe ido ya ce, "Eh, zan iya ai, ƙafata ce tafi ciwon." Ta ce, "To mu tafi kar Ammi ta neme ni bata ganni ba." Ta fito ya kalle ta da kyau lokacin da ya ja motar suka bar haraban gidan. Ya ce, "Kina tsoron kar ta ganki ne? Ba da mijinki zaki fita ba?" Tayi shiru. A hankali ya ɗaura hannun shi kan cinyarta yana ɗan murza ta a nutse ya ce, "Kin yi shiru, ko ni ɗin ba mijinki ba ne?" Shirun dai ta kuma yi. Ya cigaba da cewa, "Fatima, kayan nan sun yi miki kyau sosai, amma sun matse ki da yawa." Ta ce, "A'a, basu matse ni ba fa." Ya juyo ya kalle ta, ya ɗaga yatsarsa ya zana kan bakinta. Ya ce, "Fatima, ai wannan sirri na ne, bana son ki sake sa irin wannan kayan ki fita, kin ji ko?" "To," ta ce. Daidai lokacin da ta kai hannunta ta kamo na akan nasa. Ya ce, "Fatima, ke ce farin ciki na, ke ce burin raina, ke kaɗai zaki iya zama min mafita. Don Allah ki samu Abba ki ce kar ya raba mu, wallahi ba zan iya sakin ki ba." Cikin rashin damuwa ta ce, "Ni fa gaskiya ba ruwana, gwara ma su raba mu, dan ni kana bani tsoro, ka fiye min mugunta, ni na fi son in koma gidanmu." A raunane cikin zulumi ya zame ƙasa ya riƙo hannunta cikin rawar murya ya ce, "Don Allah Fatima, ki manta abin da ya riga da ya wuce, don Allah ki gafarce ni, wallahi zaki same ni mai gyara gaba." Jikinta yayi sanyi, ya tashi ya rungumo ta, ya rinƙa kissing ɗinta ta ko'ina. Cikin hikima ya lallashe ta har ta haƙura. Ya ce, "Fatima, tashi mu tafi, Abba yana kira na." Da ƙyar yake tuƙin. Allah dai ya kai su gida lafiya. Cike suke a falo. Suna shiga Abba ya zo gabansa ya ce, "Bani takardar sakinta yanzu." Ya juya ya kalli Ammi da sauran mutanen cikin fargaba ya ce, "Don Allah ku ba wa Abba haƙuri, wallahi ba zan sake ta ba." Cikin tsawa ya ce, "Hassan, bani takardarta." Ya ɗago a razane ya rinƙa girgiza kai yana baya-baya. "Abba, ina son matata, wallahi ba zan iya sakinta ba." Cikin fushi ya rinƙa jera mai maruka. In ya mare shi sai ya ce, "Abba, ka yi haƙuri, wallahi ina son ta, ba zan iya sakinta ba." Haka ya rinƙa bin sa da mari har sai da ya durƙusa ƙasa yana kuka kamar yaro ƙarami. "Abba, sai ka sake ta, auren ku kam ya ƙare." Da sauri ya kamo hannun Fatima wacce tun marin farko da aka masa take kuka. "Fati, ki bar kuka, ki ce wa Abba kin yafe mun, kina so na, kar a raba mu." "Sake ta," Abba ya ce da shi. Hassan ya ƙara ruɗewa, ya je gaban Ammi ya ce, "Don Allah Ammi." "Dakata," ta ce da shi, "yau ko ka sake ta ko na ja ma Allah ya isa." Da sauri ya ja hannunta yana kuka sharaf sharaf. "Wayyo Ammi, kar ki ja min Allah ya isa, so kuke Allah ya yi fushi da ni?" Amir da Hussaini da Fawwaz duk kuka suke. Ammin jikinta yayi sanyi yadda ya ɗora kanshi a cinyarta ya riƙo hannun Umma yana kuka mai tsuma ran mai sauraro. Allah sarki uwa da ɗanta. Nan take ta ji tausayin ɗan nata. Hassan dai yake irin wannan kukan yana rarrafe kamar yaro. Ya je gun wannan ya je gun wancan. "Kukan ya isa haka, Hassan, ya isa," cewar Alhaji Babba. Kakansu kenan. Ya kalli ɗansa Sarki Aliyu ya ce, "Aliyu, daga yau bana son na sake jin wannan batun, kar ka sake cewa zaka raba aurensu ko da bayan raina." Cikin girmamawa da ƙaunar mahaifin nashi ya ce, "Shikenan Baba, duk abin da kace haka za a yi, a gafarce ni, ba zan ƙara ba." Hassan kuma da rarrafe ya je gun kakansa ya kwanta a kan shi yana shashsheƙa, ya kasa magana. Fatima ma sai ajiyar zuciya take a hankali. A hankali Alhaji Babba ya ɗago shi ya ijiye shi ya ce, "Nafisatu, ke da Aisha ku je ku shirya mai matarsa, yau ɗin nan su koma gidansu." Sai yanzu Hassan ya yi wani irin ajiyar zuciya. Alhaji Babba da Waziri da Galadima da sauran manyan fada suka sa shi gaba suka rinƙa mai nasiha. Ya koyi alƙawarin ba zai ba su kunya ba. Abban shi kuma ya yafe mai, amma ya ce da sauran ba zai gama hucewa ba har sai ya ga yadda zaman su zai koma. Tunda suka je suna haɗa mata kayayyakinta tayi shiru suna ɗan mata nasiha. Umma ce ta ɗauko 'yan magungunan ta tace, "To Fatima, kin ga dai yadda al'amarin nan ya kasance, don haka Dole sai kun yi haƙuri da juna, ki bi umarnin mijinki. Na yi, bari, na bari, dan aljannar ki na ƙarƙashin digadigan mijinki. Ita dai tunda Umma take magana kuka take yi sosai. A hankali Ammi ta zo kusa da ita tace, Fatima, ni tamkar ƴa kike a gare ni, ni ba surukarki bace. Umma ita ce surukarki. Ga maganinki, kar ki yi wasa da shan su. Ta sa hannu tana goge mata hawayen tace, me ke sa ki kuka? Ba kya son komawa ne? Ta gyaɗa kanta alamar eh. Ammi, ni na fi son zama a nan gidan. Ammi ta ɗan jinjina kanta tace, to kar ki damu, ki yi shiru. In dai ba kya so to ba za ki koma ba wallahi. Auren ma in kin ce ba kya so ba za mu yi maki dole ba, dan ke ma ƴa ce kuma kina da damar ki na ƴa mace, kuma kina da damar ki akan zama da shi. A hankali Umma tace, haba Aisha, ki yi ƙoƙari ki zama babba mana, ya kamata ki gyara ba ki ɓata ba. Ammi tace, a'a Umma, ai gaskiya ne, kuma zan je na shaida wa kakansu. Tana fita Umma ta dafa kafaɗanta tace, dan Allah Fatima, ki min afuwa ki koma gidan mijinki, kuma ki min alƙawarin zama na gaskiya, ki tausaya wa Hassan. Dan Allah na nemi alfarman nan, kuma in ma akwai abin da yake miki wanda ba kya so ki gaya min, insha Allah zan mishi faɗa a kai kuma ba zai sake ki ba. Cikin kuka ta gyaɗa kai tace, ni dai Umma a kira shi ki mai faɗan a gabana, kuma in ya yarda to sai in koma a haɗa ni da Zubaida da Mama. Umma tace, to bari na kirawo shi. A falo Ammi tace cikin russubawa da girmamawa, Baba, ita fa yarinyar tana can tana kuka, wai ba za ta koma ba. Alhaji Babba ya ɗan jinjina kanshi ya ce, ai na gama magana. Hassan, tashi ka je ka ja hannun matarka ku tafi. Da sauri cikin zumuɗi ya miƙe ya fita. Yana fita suka haɗu da Umma suka koma ɗakin tare. Da sauri ya ƙarisa gunta, ya ma manta da Umma, ya jawo ta zai rungume ta. Da sauri ta ture shi ta yi baya kusa da Umma. Cikin kuka ta ce, Umma, ba kin gan shi ba, haka yake min, ni bana so, ya daina. Cikin jin nauyi Umma ta ce, haba Fatima, ai wannan sirrin ki ne da mijinki, kar ki sake ki sake gaya wa wani irin zancen nan, kuma ki yi haƙuri, gashi a gabanki zan hana shi. Cikin jin kunya ta ce, Hassan ka kiyaye. Kanshi a ƙasa ya ce, uhum uhum, to Umma, wallahi zan kiyaye insha Allah, zan guji duk abin da bata so, ko da ko ni zan zama ajalina. Umma ta ce, Allah ya muku albarka, kin ji ko? Kin yarda ku koma? Ta gyaɗa kai. Muryar Yaya Bashir ce ke ce musu Abba ya ce su fito su tafi. Suka fito tare da cewa to. Yana gaba tana baya da Mama a gefensu suka je falon. Hassan kam gaba ɗaya jikin shi yayi lakwas da nasihohin da ake musu mai shiga jikin. Ita kam haka kawai ta kasa barin kukan. Cikin rauni Hassan ya ce, na gode iyayena, Allah ya saka muku da mafificin aljanna. Duk suka amsa da amin. Alhaji Babba ya ce, kama hannun matarka ku tafi. Ke Ruƙayyatu, jakadiya kenan, tashi ku tafi, sauran gyara da lura yana gare ki, kuma ni da kaina zan rinƙa binciken ku. Tunda suka koma Mama da sauran barorin gidan har da matar Hussain da matar Nazir suka hau gyara tuƙuru, abinda ake da hannu da yawa kuma. Kafin ka ce kwabo gida ta ko'ina ya ɗau sheƙi da ƙamshi mai daɗin ji. Mama da kanta ta shiga ɗakin shi ta gyara komai tsaf, komai sai sheƙi suke. Abinci kala-kala duk har da Mama suka zauna kan teburin cin abinci. Sun gama cin abincin kusan ƙarfe 9 na dare suka watse. Zainab har ta fita ta dawo da ɗan ƙaramin cikinta. Ta zo gab da Fatima ta ce, to antina, don Allah a kula min da ɗan uwanmu, a dawo da shi cikin hayyacinsa. Fatima ta ɗan taɓa baki ta ce, ku nemi wata ba dai ni ba kam. Bayan ta tashi tana zuwa ta yi wankanta, ta sa 'yar riganta mai ɗan kauri iyakarta gwiwa, ta je ta rufe ɗaki ta zare key ɗin ta yi kwanciyarta, ta ɗan miƙar da ƙafarta ɗaya, ɗaya kuma ta ɗan naɗe shi. A haka bacci ɓarawo ya ɗauke ta. A kwana a tashi yau watanta 3 da dawowa, kuma yau ne ranar da za a yaye su a makaranta.
Yau Fatima zata bar makarantar a matsayin cikakkiyar likitan ƙashi, Zubaida kuma lauya. Tun tashin su da safe take ta shiri, ba ji ba gani sai zumuɗi take. Su Hussain da matansu duk suna falo. Ta fito wanka, tana gaban miro, tana ɗaure da tawul a ƙirjinta, tana gyara gashin kanta da yake zuba har bayanta. Ta tashi taje gaban miro tana duba wane kaya zata saka.